Bismillahirrahmanirrahim. Ni Bora ce. Babi na 11. A nan gurin dai baki kawo shawara wacce za ta yiwu ba. Ai zuwan mu gidan Kawu tamkar komawa ce gidan Alhaji Nasir. Don ko me za mu ce wallahi Kawu ba zai yadda ba. Shiru suka yi suna nazari, don ba su san ta yacce za a yi su je Lagos ba. Can Hanan ta ga giftawar wani saurayi ta kusa da su zai wuce. Da sauri ta miƙe tana nufar wajensa tana faɗin, "Don Allah bawan Allah, muna neman taimakonka." Juyowa ya yi saboda jin muryar wacce a koyaushe yake mafarkinta. Ai kuwa idanuwansu suka haɗe waje ɗaya. Da sauri Zunnur ya ce, "Hanan, ke ce haka?" Hanan ba ta san sanda ta faɗa jikinsa ba tare da fashewa da kuka, wanda ba ta san na meye ba. Yaran Alhaji Nasir tuni suka kira su a waya suka gaya masa komai da ya faru. Cikin fusata ya dinga yi musu faɗa a kan sakacin da suka yi har su Hanan suka gudu. A nan suka yi masa alƙawarin za su duba kaf cikin gari don nemo masa su. Kashe wayar ya yi ba tare da ya ce komai ba. Tabbas ya yi mugun sake da har ya bari su Hanan suka san sirrinsa. Dole zai nemo su, duk inda suke a faɗin Najeriya. Jininsu ya riga da ya yi wa dodonsu alƙawarinsa. Da ƙyar Hanan ta saki Zunnur tana share hawayen murna, don ya zo musu a lokacin da suke da buƙatarsa. Nan ya ja su gefe yana duban su ya ce, "Dama ku ne aka biyo ku kuka shigo cikin motarmu?" Nasma ta ce, "Mu ne." Zunnur ya ce, "Me kuka yi musu haka suke bin ku? Kuma ke Hanan, ai an ce an yi miki aure, ina mijin naki yake?" Nasma ta ce, "Wannan zancen ba na nan ba ne, yanzu dai don Allah ka kai mu wani gurin ka ɓoye mu." Da sauri ya dube su ya ga jikinsu duk ya ɓaci, ga shi kowacce da ciwo a jikinta. Cikin zuciyarsa ya fara tunanin, yanzu ina zai kai su, Kano ko kuma Lagos? Wata zuciyar ta ce, in ka kai su Kano a ina za ka ajiye su? Kawai ku nufi Lagos. Da sauri ya dube su ya ce, "Ku jira ni a nan, ina zuwa yanzu zan dawo." Da sauri ya juya ya nufi cikin tasha, lokacin har mutane sun fara fitowa. Wani POS na cikin tasha ya shiga, nan ya kira wani abokinsa, ya gaya masa ya turo masa kuɗi. Bai jima ba ya turo masa kuɗin, nan ya ansa tare da nufar wani guri. Ya siya musu hijabai manya don kayan jikinsu ma duk sun yage. Ko da ya dawo samun su ya cikin wani lungu wanda ba yawan mutane. Ba su hijab ɗin ya yi ya ce su saka sai su tafi. Ansa suka yi suka saka, sannan ya ba su face mask shi ma suka saka. Nan suka bar cikin tashar. A hanyar su ta fita daga cikin tashar suka yi karo da yaran Alhaji, su kuma za su shigo. Ta gaban su Hanan suka wuce ba tare da sun gansu ba. Su Hanan suka kuma tsorata sosai. Zunnur ya ce, "Ku nutsu, kar ku yi abin da zai sa a gane ku." Haka suka hau mota ya ce a kai su airport, don Lagos yake so su nufa. A can ɓangaren Ammin Hanan kuwa, tashi ta yi da zazzaɓi da amai, don haka ta ɗaga tafiya zuwa gobe ko jibi in ta ji sauƙi. Sai dai tun da ta tashi gabanta yake matuƙar faɗuwa, kwata-kwata ba ta jin daɗin komai. Hajiya Asma'u tana ganin ta hakan ta anshi aikin girki ta ce mata ta je ta kwanta ta huta. Tafiyar awa 1.5 suka yi a jirgi suka isa Lagos. Sosai Nasma take mamakin garin Lagos ɗin. Mutane su ta cewa akwai cunkoso a Lagos, babu gidaje masu kyau. To ita dai bata ga cunkoson ba, sai kyau da kuma tsaruwa. Tunani Zunnur ya shiga a kan ina zai kai su yanzu, gidansu ko kuma gidan Ammi. Kawai ya yanke ya kai su gidan Ammi tunda ya san gidan dama. Hawa motar da za ta kai su gidan Amma suka yi suka nufi can. Hanan ba ta san ina za su je ba, tunda ba sanin gari ta yi ba. Kawai dai ji take yi kamar ta miƙe ta hau taka rawa, saboda farin cikin za ta ga Amminta. Duk wata fargaba da suka taho da ita kwata-kwata babu a gun Hanan, don har wani murmushi take yi, da jin daɗin za ta ga Amminta yau. Alhaji Nasir tuni ya hau motarsa ya nufi gidan Kawu Idi. Tunani yake ko su Hanan su je can su gaya masa abin da ya faru da su. Yana zuwa ya samu Kawu Idi yana ƙoƙarin fita. Yana ganin motar Alhaji ya tsaya ya fara fara'a ya nufi wajen motar. Alhaji Nasir ya fito fuskarsa ƙadaran kadahan. Ya miƙa wa Kawu hannu suka yi musabaha. Kawu ya ce, "Ina fatan dai lafiya, ba wannan ja'irar yarinyar ce ta yi ma wani abun ba?" Alhaji Nasir na jin hakan ya san Hanan ba su zo gidan Kawu ba.
Wata zuciyar ta ce, ko dai sun zo sun faɗa masa shi ne yake so ya raina masa hankali. Gyara murya Alhaji Nasir ya yi sannan ya ce, "Daman neman su na zo yi ita da yarinyar wajena, don tuntuni suka gudo daga gidan ba inda ba a duba ba amma ba a gansu ba. Shi ne na yi tunanin ko sun zo nan." Salati Kawu Idi ya shiga yi yana duban Alhaji sannan ya ce, "Wallahi ba su zo ba, amma lafiya kuwa suka gudo ko wani laifin suka aikata?" Alhaji Nasir ya shiga shirga wa Kawu ƙarya, ganin bai san komai ba. Ya ce, "Wallahi sun yi wa uwargidana duka a kan rabon abinci, kuma ni ba dukan da suka yi ba ne damuwata ba, a'a ba a san ina suka nufa ba shi ne damuwar. Ko kuna da wasu 'yan uwa a nan ko can suka je?" Kawu yana salati ya ce, "Tabbas wannan aikin Hanan ne, ita ce za ta kawo wannan banzar shawarar ta dukar Hajiya. Maganar 'yan uwa kuwa ba mu da kowa, sai dai gidan su Safara'u mai ɗakina, don ko ita uwar Hanan ɗin ka san na faɗa maka cewa tana can Lagos wajen ɗan uwanta, kuma ba na tunanin za su gudu can ɗin, sai dai ko ita yarinyar wajen naka ko ta ja ta su je danginka." Alhaji Nasir ya ce, "Gaskiya ba wasu dangina da Nasima ta sani bare su je, amma ka kira min mai ɗakin naka ko za ta yi wa 'yan gidan nasu waya mu je." Da sauri Kawu Idi ya nufi cikin gidan don ya yi wa Safara'u magana. Suna zuwa gidan su Ammi, Hanan ta dinga kallon gidan, cikin ranta ta fara tunani, tabbas ta san gidan su Zunnur ya fi haka kyau sosai, to nan suka dawo kuma duk da wannan ɗin ma yana da kyau. Suna ƙarasowa falon gidan suka yi sallama, daga ciki aka ba su umarni su shigo. Suna shiga suka samu Hajiya Asma'u da Alhaji Murtala a zaune suna hira. Ko da suka ga Zunnur suka tare shi da fara'a, don sun san shi sosai tun kafin Alhaji ya auri Ammi. Gaishe su ya yi cike da girmamawa, amsawa suka yi suna nuna musu wajen zama. Hajiya Asma'u ta dubi su Hanan waɗanda suke sanye da face mask har lokacin, ta ce, "Sannunku da zuwa 'yan mata." Sai lokacin suka cire face mask ɗin suna gaida su Hajiyar. Hajiya Asma'u tana kallon Nasima ta ji gabanta ya faɗi. Take ta ji lokaci ɗaya yarinyar ta shiga cikin ranta. Gaisuwar da suke mata kwata-kwata ta kasa amsawa saboda kallon da take yi wa Nasima. A daidai lokacin Ammi ta fito daga cikin ɗakinta. Ta sha wanka cikin wata atamfa mai kyan gaske. Ga shi ta yi wani kyau da ita, kana ganin ta ka ga mai yaron ciki. Hanan tana ganin Ammi ta tafi da gudu tana faɗin, "Ammi na, na yi missing ɗinki sosai." Ta faɗa jikinta, sai kuma ta saki kuka, tana kuma ƙanƙame Ammin nata, tamkar za a raba su. A take su Hajiya Asma'u suka gane Hanan, nan suka shiga murna suna faɗin, "Ka ce yau gidan namu muna da manyan baƙin Jisawa. Sannunku da zuwa." Ammi ita ma ta riƙe Hanan ƙam, tamkar za ta maida ta a cikinta, don murnar ganinta. Samun waje suka yi suka zauna sannan Amma ta fara karewa Hanan kallo. Gani ta yi duk ta rame ta lalace, ga shi kwata-kwata tamkar ba a hayyacinta ta taho ba, duba da yanayin kayan jikinta. Nasima kuwa tana ganin yacce Hanan ta rungume Amminta tana murnar ganinta, tuni zuciyarta ta karye ta fara hawaye. Cikin ranta take faɗin, ina ma ita ma ta ga mamanta. Wace ce mamanta ma ita? Tun da ta taso ba ta san kowa ba sai Hajiya Hajjo, kuma ita ma daga baya ta tsane ta, ba ta maida ta 'ya ba. Hajiya Asma'u ta dubi Nasima ta ce, "Samu guri ke ma ki zauna." Nasima ta yi saurin goge hawayen idonta tana zama. Ammi ganin yacce jikinsu yake ta san ba zuwan daɗi suka yi ba, nan ta ce su tashi su je su yi wanka su zo su ci abinci, in ya so sai su zo a kuma gaisawa. Ko da Kawu Idi ya shiga cikin gida ya samu Safara'u da maganar da Alhaji Nasir ya zo masa da ita, tuni ta miƙe tana jin wani daɗi na ratsa ta. Cikin ranta ta fara furta, "Allah ya sa ba za a ga Hanan ɗin ba, daga can ta yi can," don dama ba so take yi ta yi gogayyar miji da ita ba, don tuni ta gama yanke hukuncin shiga cikin gidan Alhaji ko ta halin ƙaƙa. Duban Kawu ta yi ta ce, "Yanzu ina shi Alhajin yake?" Kawu Idi ya ce, "Ga shi can a waje yana jira." Gaskiya yarinyar nan ba ta kyauta ba, ta gama zubar min da mutuncina. Safara'u ta dubi Kawu Idi ta taɓe baki sannan ta ce, "Daman kai har wani mutunci gare ka a wajensa, yana baka abin duniya kana saka hannu aka karɓe kana rawar jiki, har wani mutunci za ka yi?" Ta ture sa da bayanta Tana faɗin, "Ni gafara na je wajensa mu yi magana." Ko mayafi ba ta rufa ba, daga ita sai wata yaloluwar rigar bacci, duk jikinta a waje. Da sauri Kawu ya bi ta yana kiranta tare da faɗin, "A haka za ki fita titi? Ba ki da hankali ne?" Ko kallonsa ba ta yi ba ta leƙa a haka tana sakarwa Alhaji murmushi. Alhaji Nasir kallonta ya shiga yi yana maida wani mugun miyau, don iya mace Safara'u mace ce, ita tana da dirin jiki. Ko da Kawu Idi ya ga irin kallon da Alhaji Nasir ke yi wa Safara'u, tuni ransa ya yi mugun ɓaci, bai san sanda ya tsinka mata mari ba. Ai kuwa ta saki wata ƙara tana nufo Alhaji Nasir ta faɗa jikinsa, duk don ta ja hankalinsa. Ai kuwa Kawu Idi ya shiga zaginta yana tsine mata. Shi kuma Alhaji Nasir sai ƙoƙarin ture ta yake yi daga jikinsa, ita kuma sai ƙara shigewa take yi tana goga masa jikinta, wanda suke tsaye tamkar ba ta shayar ba. Tuni mutane suka fara cika a wajen ana ba wa Kawu Idi haƙuri, amma ko ta kansu bai bi ba ya shige gidansu tare da rufowa. Alhaji Nasir shi ma nufar motarsa ya yi zai shige, ya tafi. Safara'u ta yi tsagal ta ce, "Alhaji, don Allah ka taimaka min ka kai ni gidanmu." Ko juyowa Alhaji Nasir bai yi ba ya ce ta shiga motar kawai. Bayan su Hanan sun yi wanka, Amma ta ɗauko musu dogayen riguna a cikin kayanta. Miƙa musu ta yi ta ce, "Ga shi nan kowacce ta saka, sai ku zo falo ku ci abinci." Hannu biyu suka saka suka ansa tare da ce mata to. Bayan fitarta Nasima ta dubi Hanan ta ce, "Gaskiya Hanan kin yi sa'ar uwa ta gari, ga ta mai fara'a da son mutane. Ni fa da na ganta wallahi sai ka ce ba ta haife ki ba, ga shi ta fi ki kyau ma." Hanan ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Ke dai kawai ki ce kin koma bayan Ammi, yanzu ni kuma an zubar da ni." Ita ma Nasima murmushin ta yi ta ce, "In ma hakan ne ai ba laifi na yi ba, don kin san ina ganin ta na ji tamkar na ga Ummata, duk da ban san ta ba." Hanan ta ce, "Insha Allah za ki san ta nan ba da daɗewa ba." Nasima ta ce, "Allah ya sa hakan, don ina so ko yaya ne ni ma na ji ɗuminta a tare da ni." Bayan sun saka kayan suka fito daga cikin ɗakin suka nufi falo. Zannur tun da suka taho idonsa yake a kan Hanan, gani ya yi ta rame sosai, sai dai ta ƙara haske sosai, ga idanuwanta sun kuma fitowa masu sheƙi da su. Suna ƙarasowa ya ɗauke idonsa daga kallonta. Samun guri suka yi suka zauna. Hajiya Asma'u tuni ta kawo masu abinci. Jalof ɗin shinkafa ce da ta wadatu da kayan lambu, sai kuma naman rago soyayye a kai. Gefe ɗaya kuma ruwan roba ne da lemo. Zannur shi ma an zuba masa nasa daban. Nan suka yi bismillah tare da fara cin abincinsu. Safara'u tana zaune cikin motar Alhaji tamkar ba ita ce ta sha duka ba. Ta dubi Alhaji Nasir ta wani kashe murya ta ce, "Alhaji, ni dama na ga ba ka dace da wannan yarinyar ba kwata-kwata. Ka san Hanan ba ta da wayewa ko kaɗan. Me zai hana ka haƙura da neman ta kawai ka maye gurbinta da ni?" Ta wani kashe masa ido ta miro ɗin motar tana wani ƙara turo ƙirji. Alhaji Nasir ya yi wani guntun murmushi sannan ya ce, "Ai duk wannan mai sauƙi ne. Tunda har kin ga na yi miki to ki je gida ki gama idda sai in zo mu yi magana." Safara'u wani daɗi ne ya rufe ta tamkar ta miƙe ta fara tsalle ta ce, "Wacce idda Alhaji? Ni ko gobe ka fito da wuri zan taho gare ka. Ko ka manta bari ya huce shi ke kawo rabon wani." Alhaji ya ce, "Amma kina ganin mijinki ba zai zargi dama hakan ce ta kawo ni ba, har na kashe miki aure?" Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Ƙyale wannan mara zuciyar. Ai ko ina gidansa ka nuna kana so na dole zai haƙura ya bar maka ni. Bare yanzu ya riga da ya sake ni a gaban mutane." Alhaji tunowa ya da maganar dodonsu da yake cewa jinin Safara'u zai yi masa amfani. Take Alhaji ya amince wa Safara'u tare da ce mata nan da kwana 2 zai zo neman aurenta. Murna a wajen Safara'u ba kama hannun yaro. Tuni ta fara hango kanta a gidan Alhaji Nasir, tana baza mulkinta. Kawu Idi ransa ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Dama ya daɗe yana zargin Safara'u tana son Alhaji Nasir, saboda ta ga yana da kuɗi. Yau ya ga gaskiya da kansa, don haka ta je ga ta ga shi nan. Abin kunya dai a ce Hanan na gidansa da aure ita ma ta shiga gidan. Tabbas zai san yacce zai yi ya hana Alhaji Nasir kula Safara'u. Bayan su Hanan sun gama cin abinci nan suka kuma gaisawa da tambayar bayan saduwa. Alhaji Murtala ya tashi ya fita saboda kiran da aka yi masa a wajen aikinsu. Hajiya Asma'u kuma ƙanwarta ta zo ita ma ta miƙe suka shiga ciki. Ya rage sai su Hanan da Nasima da Zunnur da Ammi. Amma ta dubi Zunnur ta ce, "Yaushe ka dawo gida ba ni da labari?" Zunnur ya gyara zama sannan ya ce, "Akwai muhimmiyar magana a game da Hanan, Ammi."
Amma ta ce tun da na gansu haka ita da wacce suka zo, na san ba zuwan daɗi ne ba. To masu saurare, bari mu dakata.